الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin talikai, wanda ya girmama wanda ya ga dama, kuma ya umarci bayansa da yin adalci da kuma hana su zalunci, da kuma ya kwadaitar da su su rinka san alheri wa 'yan uwansu musulmi. Bawan Allah na ƙwarai, musulmin ƙwarai, mai bin umarnin Allah shine wanda yake kwaɗayin ya ga ya amfana da 'yan uwansa, ba ya jefa su cikin matsi ko ya jefa su cikin kunci ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa: ya ku wanda kuka imani, kada ku ci dukiya a tsakaninku ta hanyar barna da zalunci, sai dai ku yi kasuwanci da yarjejeniya a tsakaninku. Ina shaida babu an bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala, kuma annabi Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne. Ina shaidawa aikakke ne daga Allah ko manzon Allah, shi fa kowa tausayi, shi fa kowa jin kai. Aka umarce mu mu zama masu tausayi, mu zama masu jin kai, mu zama masu kyautatawa junanmu. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Ku sani jin tsoron Allah shine hanyar da bawa zai samu tsira da rabauta a duniya da lahira. Duk wanda ya ji tsoron Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo shari'ar musulunci, ta zo a cike, bata zo a tauye ba. Babu abin da Allah bai yi bayani ba. Duk yanayi da hali da mutane suka shiga ciki, to Allah ya yi bayani menene sababi kuma menene mafita. Qur'ani ya ce ba abin da muka bari. Allah ya ce ba abin da muka bari a cikin Alƙur'ani, ma faratna fil kitabi min shay. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Mun kammala muku addinin ku, mun cika muku ni'ima, kuma mun yadda muku wannan musulunci dai shine addini. Ku yi koyi da shi, ku yi aiki da shi, ku ji abin da ya faɗa, ku samu tsira, ku samu rabauta, ku ji daɗin rayuwa a duniya, ku ji daɗin rayuwa a lahira. Ku kauce wa musulunci, ku kauce wa dokar Allah, kuma ku shiga damuwa, kuma ku shiga baƙin ciki, kuma ku shiga bacin rai, kuma ba ku da mafita, dole sai kun koma ga Allah. Yana daga cikin hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa mutane hanyoyi da dama da zai sauƙaƙa musu mu'amala, ya sauƙaƙa musu rayuwarsu. Allah yana so a yi rayuwa mai sauƙi ya jama'a. Allah baya so a yi rayuwa mai ƙunci. Shi yasa ya ce a kiyaye dokokinsa kar a shiga ƙunci. Kuma Allah ya yi bayanin hanyoyi na daidai, ya kuma yi bayanin hanyoyi na ɓata. Wanda ya ga dama ya bi na daidai, wanda ya ga dama ya bi kuma na ɓata. Amma yayin da mutane suka saba wa umarnin Allah, suka yi aiki da abin da ya saba wa shari'ar Allah, sai suka jefa kansu da wasunsu cikin kunci da matsin rayuwa da wahala. A yi ta kuka ana wayo Allah mun shiga uku, kuma abin ya zama bai da amfani. Manzo Allah yana cewa akwai lokacin da zai zo sallallahu alaihi wa sallama, in matsi yayi matsi, in kunci yayi kunci, za ku zo addu'a ma idan kun yi Allah bai zai karɓa ba. Zababbun cikin ku, annabi ya ce summa yad'u khiyarukum fala yustajabu lahum. Masu tsoron Allah cikin ku, masu ibadan cikin ku, masu takawa a cikin ku, su daga hannu su roki Allah, Allah ya ki karɓan addu'arsu. Za a zo wannan lokacin. Summa yad'u khiyarukum fala yustajabu lahum. Wannan barin Allah din da runguman abin da aka ga dama shine ya jefa mutane cikin abin da suke ciki na yau na zalunci da kuma gaba da ƙiyayya da fushi a tsakaninmu da kuma zunubi da muke ta aikatawa. Ya ku yan uwana musulmi, yau dai mutanen Najeriya duka, duk wani ɗan Najeriya yana ɗanɗana kuɗarsa dangane da tsada ta al'amuran rayuwa. Tsada, tsada, hauhawar farashi, inflation.
Masana suna bincike suna cewa an daɗe ba a yi wani yanayi da mutane suka shiga cikin tsadar al'amura, hauhawan farashi irin wannan yanayi ba. Duk satin duniya akwai kayayyakinta duk kwana 2 sai sun ƙara kuɗi. Akwai wanda duk sati sai sun ƙara kuɗi. Akwai kayan da duk oda in za a daɗa koma a yi wata oda, to sai ya ƙara kuɗi. Akwai abin da in an sayi shi da safe yau, ba lallai da yamma ma a sayi shi da wannan farashin ba. An yi wannan kuma ana kan wannan, yanzu haka a ciki ake, kuma kowa jikinsa yana gaya masa. Kuma komai, ni dai na yi tunani kafin na zo na yi huɗuban nan, menene baya bai yi tsada ba? Komai da ka sani, in a zahirinsa baka ga ya tsada ba, to wata hanyar da za a samu abu sai ya yi tsada, sai an sha wahala a same shi. Wannan tsada musamman a wannan shekara bai gushe ba, tsadar ƙaruwa take yi. Kuma abin da yake ba mu tsoro shine duk abin da ya ƙara kuɗi baya yin ƙasa. A da abin da muka sani, in abu ya yi farashi ya yi sama ko zai sauko. Wataƙila dala ta yi kuɗi sai farashi ya sama, sai aka sauke farashin dala, to ba sa ragewa kuɗin. Kuma fetur ya yi tsada, abu kaza ya yi tsada ko, to idan fetur ɗin ya aka same shi, to kuma sai kaga ba a rage kuɗin. An yi tsadar wake a cikin shekarar nan, wata 2 3 da suka wuce, kafin waken kaka ya fara shigowa, wake sai da ya kai sama da 40,000 da wani abu. Aka ɗan samu na kaka ya ɗan sauko, masu ƙosai ba su rage, ba su ƙara girman ƙosai ɗinsu ba, sun yi su miri-miri saboda yana tsada. Ina so ku gane, mu daina zuwa muna zagin wani mutum ɗaya akan wannan yanayin da ake ciki. Dukkan muhallinmu bai da kyau, ba matsala ce ta wani ba. Yanzu zan buga ma misali ya fi 100 na ɗabi'unmu mu talakawa. Yanzu mace ne take kaɗa ƙullin ƙosai tana sayarwa, ko take kwaɓa gero tana yin koko. An yadda gero ya yi tsada 20,000 da wani abu ko dubu kaza da wani abu. To sai kaka'ar gero ta zo sai ya ɗan sauka, ai ya kamata a ga ta rage. To ba za su rage ba, ba za su ƙara ba. Ƙosan ₦10 yanzu in ka tukwikwiye sai ka cusa shi a hanci, ƙosan ₦10. Kuma ku lura da wani abu guda, duk abin da talaka yake da tsananin buƙatarsa, to nan ne bala'in abin yake, tsadar yake. Halin mu bai da kyau, ɗabi'ar mu ba ta da kyau. Idan mutum ya je ya sayo wake akan ₦200, sai ya je ya samu a kasuwa an mai da shi 150, ai ya kamata in ya zo zai soya abin da zai soya, shi ma ya dan me ya sauƙaƙa wa mutane. To ba ma yi. Duk wanda ya samu dama murƙusar ɗan uwansa yake yi. Wannan tsada ta yi tasiri akan rayuwar mutane, sai ta sa buƙatar kuma ta ƙaru, ga yawan ƙaruwar buƙatu, ga tsada, ga tsananin buƙatar abu. Kana son abu amma ya yi tsada. Wallahi akwai masu saka kuɗinsu a aljihu su tafi kasuwa, wallahi su je kasuwa su dawo ba su siyo kayan ba. Suna nan yanzu zan ce ku daga hannu za ku yi bayani ku ce haka ne. Sau nawa za ka tafi kasuwa za ka siyo kaya, wallahi ba ka isa ba, sai dai ka dawo. Kuma dole ka koma wani satin ka saye shi a haka ɗin, kai ma ka ce to shikenan. Wasu kan ta kai su ma su je su saba wa Allah dan su samu abin da za su ci. Ko saban Allah ne ko zunubi ne, za su aikata wannan zunubin don samu abin da za su ci, loma suke nema. Tsadar al'amura ya koyan wana ya yawaita yau a wannan ƙasa tamu, kuma cuta ce billahi azimu da ya kamata malamai masu karanta shari'a su tsaya su dube ta, su gaya za su dawo daga mutane daga wannan halakar da ake ciki. Saboda zan yi bayanin misali na inda tsadar al'amura ta kai wasu mutane a wasu ƙasashe a tarihi. Gwamnati ya kamata ta tashi ta miƙe tsaye ta dakatar da wannan hauhawar farashin. Ina masana tattalin arzikin ƙasa? Me yasa arzikinmu yake lalacewa? Me yasa rayuwarmu take tsada a Najeriya, ana wahala?
Me yasa? Wajibi ne gwamnati fa ta sauƙaƙa wa mutane. Dole dole ne gwamnati ta dubi yanayi da ake ciki fa. Mutane fa suna cikin ƙunci, mutane fa suna cikin matsi, abubuwa fa sun fara gagarar mutane. Haraji haraji da ake ɗora mutane ya yi yawa. VAT VAT da ake da ɗauka a cikin abubuwa ya yi yawa. Tax tax da ake ɗorawa yayi yawa, a rage wasu abu, musamman abin da yake da alaƙa da rayuwar talaka. Yanzu an yi hira da wani ko da wasu a gidan rediyon BBC masu harkar gas, iskar gas da ake sayarwa yayi tsada. Silinda guda ɗaya ta gas yau tana neman 8,000 da wani abu, abinda jiya jiya ake sai da ita 2,700, 3,300, 3,500, yau naira 8,000 da wani abu. A farashin kamfani 8,000 zai tashi ma a wannan farashin jiya shekaran jiya da naira 10. Wannan banda wanda za su fito su kasa shi a kasuwa. Misali ɗaya na buga muku. Wani yana gaya mun ɗan kasuwa ya ce, "Malam, a shekarar nan na buɗe jari ina sayar da gas, ina yin mota biyar, in saro mota biyar in zo in kasa in ci riba." Ya ce, "Wallahi malam, a satin nan wannan jarin mota biyar ɗin ya koma jarin mota biyu. Mota biyu ne zan iya saya, kuma shi ma gobe in zan koma sai an daɗa ƙara kuɗin." A lissafi yanzu ya ninka wajen wato 200 and something percent ya ninka. Me ya faru? Haraji aka ɗora musu, in ji shi da faɗa. Waye ɗora? Gwamnati ce ta ɗora. To wannan kuɗin da gwamnati ta ɗora na haraji da ake karɓa a hannun 'yan kasuwa, aka matsanta musu, su kuma suke matsantawa talakawa. Ita gwamnati ba ta tunanin cewa duk abin da ta tsananta na haraji ko na VAT ko na wani abu zai backfiring talaka ne? Kuma ana so a ce a sauƙaƙa wa mutane? Wasu 'yan kasuwan, wasu ba laifinsu ba ne ƙara farashin, a'a, su ma a yanda suke faɗa ƙara musu kuɗi aka yi. Sai mutum ya sayo kaya kwantina ɗaya, sai a ɗora masa harajin wajen naira miliyan 10. Nawa zai ci riba? Kuma inda ma harajin da aka ɗora ɗin zai shiga aljihun gwamnatin, to da ɗan dama dama. Wasu ne kullum za su zauna sai abin da Allah yi. Dole mu wahala. So don Allah ku duba halin da mutane suke ciki, ku sauƙaƙa musu. Abin da za a iya sauƙaƙawa a sauƙaƙa, kuma lalle sai an sa ido akan 'yan kasuwan nan. Akwai waɗanda mabarnata ne, ba Allah a cikin sha'aninsu. Yanzu kayan abinci da ake shigowa da shi, in ka ga warwason da ake kayan abinci akan truck ɗinsu ake sayan su. Tirelar taliya, tirelar shinkafa, tirelar siga, tirelar makaroni, tirelar kaza, duk abin da yake abinci ne, wallahi kafin a sauke shi ake warwason siyansa. Tirelar gero, tirelar dawa, tirelar masara, tirelar wake, tirelar waken soya, tirelar kaza, duk akwai 'yan kasuwa a nan gabana. Billahi azimu malam, warwason cinikinsa ake yi tun yana kan mota. Ina talaka zai shiga? Kana tsaye za a tura maka alert ɗin miliyan kaza ɗinka akan tirela a sauke shi, kuma zai je ɓoye shi ya ajiye shi abin da Allah yi. Ina za mu je? Me muke so? Me muke nema? To sai mu haɗu mu yi ta zagin kawukanmu kenan. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu daina yaudara kanmu, mu daina yi wa kanmu mugun nufi, mu daina cutar da junanmu, muna kashe talakawa. Mutane suna ta mutuwa saboda bakin ciki kawai. Haka kurum sai ka heart attack ya kashe wani, haka kawai wani ya faɗi ya mutu. Wallahi wani wallahi bakin ciki ne yake kashe shi. Wallahi damuwar rayuwa ne, ya yi tunani ga nauyin iyali, ga matsin rayuwa, can ya duba babu, can ya duba babu, can ya duba babu, can ya duba babu. Wallahi idan ya zauna malam, zuciya sai ta buga, sai dai ka ji an ce wani fa ya mutu. Me ya kashe shi? A ce lafiya kalau kawai. Saboda me? Ba daɗi jama'a, ba daɗi, ba a jin daɗi, ba daɗi.
Don haka wani in ya zo da ajali, kurin buge shi zai faɗi ya mutu. Kuma ba manya da ƙanana suke mutuwa. Damuwa kawai. Mu ji tsoron Allah. Wannan haɗari ne, harkar tsadar nan, ina gaya mana haɗari ne, ba ƙaramin haɗari ba, kuma zai haifar mana da wato yanayi marar daɗi idan ba mu yi ƙoƙari muka gyara ba. Zaman banza ya yi yawa, ga tsadar al'amura, ga rashin aikin yi. Malam, matasa malam suna zuba ba aikin yi malam. Primary school yau aka ce ana neman ma'aikata, sai kaga application ya fi ɗari nawa. Wasu sun yi karatu, an yi master degree, an yi dakta, daktoci nawa suke zube ba su da aikin yi? Ba aiki, ba sana'a, ba aikin yi, ba aikin yi. Baɗala kenan. Yana daga cikin alamar mutuwar ƙasa da rugurgujewar ƙasa shine samar da marasa aikin yi a cikin ƙasa. Kuma samar da marasa aikin yi babban dalili ne da yake sabbaba faruwar ta'addanci a cikin al'umma. Idan kuna so ku magance faruwar ta'addanci da zubar da jini da kashe mutane, ku samar wa mutane aikin yi, ku samar musu sana'o'i. Ga daji muna da shi, gwamnati ta ba da dama a share gonaki, a raba wa mutane gona fi sabilillah, su je su yi ta noma, a basu da jin da neman kuɗin taki, a taimake su, a sauƙaƙa al'amura. Amma ba aikin yi, ya za a zauna lafiya? Kuma dole sai an ci an sha. Kowa yana so ya saka riga, ya saka hula, ya ci abinci, ya gina gida, ya hau abun hawa. Dole ne sai ya rayu da wani abu, dole. To babu, ya zai yi? Sai ba hanyar da Allah ya haramta, ya je nemi abin da zai riƙe kansa, a san yadda za a yi an je kiyamar. Haka mutane suke faɗa. Shugabanci ba wasa bane fa. Mutum ya zo ya hau kujera, ana masa jiniya, ana raka shi, ko ana bin sa da waka, ko ana wani abu. Wallahi al'azimu, radda ka tsaya gaban Allah za ka yi jawabi. Sata ta yawa, sata, satar motoci, satar babura, haura gidaje. Wallahi duk a cikin watannin nan da shekarar nan abun ya yi multiplying, ya ƙaru. Satar waya, satar takalmi. Kai ji kake yanzu kamar a bi ka a kwata, to ana bin ma ana kwata da yawa yanzu. Wasu wuraren wallahi malam za ka kawai ana tsaye da mutane, ana tsaye da mutane ƙarfe 10, 11 a wasu unguwanni ka ana tsaye da mutane. Kai ka ce jami'an tsaro ne, yaran unguwa ne suka fito suna neman na abin da za su ci. Ka ba da kuɗi ko su maka shegen duka su ƙwace wayarka. Abin da yake faruwa kenan. Ya kamata a gaya wa mutanen nan su san halin da ake ciki ba. Matsi. Amma an kun yalwata mutane aikin yi, 'yan kasuwa ku buɗe hanyoyin sana'a, ku kuma masu neman aiki ku zama masu amana, gwamnati ta buɗe hanyoyin aiki, ku zama masu gaskiya, sai mu ji daɗi a rayuwarmu a wannan ƙasa mai albarka. Amma in babu, wallahi sai an fara yin hijira. Wallahi, wallahi, wani ɗan uwa yake gaya mu, hatta manyan mutane yanzu akwai masu neman biza London ne, America, Ingila ne, ina ne, suna neman biza, guduwa suke daga cikin ƙasar, gudu wallahi. Da mutum ya ga yana da ɗan yadda zai kawai sai tattara ya ɗaga tafi can, ya je cinye 'yan kuɗin da ya tara. Ƙasar ka ta halaka kana gudu ka barta. Talakawa ku kullum fita aiki. Har Nijar nan in ka je, akwai ran da na je Nijar, billahi azim, muka je muna zagaya a wasu wurare, wasu ƙauyuka inda ake wasu sana'a aikin ƙarfi. Aka nuna mu, aka ce, "Malam, ka ga nan gurin duk nan daga duk samarin duk 'yan Najeriya ne, da 'yan Najeriya da wasu 'yan Sudan da 'yan wasu. Me ya kawo ku?" Sun fito neman abinci. A cikin daji suke suna aikin ƙarfi suna nema. Duba arziki, duba motoci, duba kaza, duba gwamnatoci, duba kaza, duba kaza. Yaduwar talauci ya yawaita, sace-sace sun yawaita, masu cutuwa sun yawaita, masu ta'addanci masu sun yawaita. Dan mutum ya duba, ya duba, ya duba, ya ga baya da zai shi sai je kama ta'addanci, musamman ba wa'azi, ba tsoron Allah a tattare da shi. Talakawa suna ƙara ƙaruwa. Akwai waɗanda 'yan tsaka-tsaki ne, rayuwarsu ta tsaka-tsaki ne, ba za a ce da su talakawa ba, amma yanzu automatically dole sun koma ajin talakawa, saboda duk abin da suke da shi ya ƙare. Zalunci ya yaɗu da yawa. Yau mutane suna kuka dangane da wannan tsada da ake cikin, musamman talakawa. Kasuwanninmu yau al'amura sun zama abin da suka zama. 'Yan kasuwa sun riƙe wuƙa a hannunsu, sai abin da suka ga dama za su sayar da kaya.
Mutum zai zauna ana gaisuwa, "Alhaji, Alhaji, yau farashi nawa yake?" Sai ce sai an jima. "Alhaji, muna jiran farashi." Sai an jima. Sai can sai ce kaza ne. Da an nan fara sayarwa sai ce mun canza farashi. Haka ake yi, tunda shi yake da kaya. Wallahi wani ya ce ya ga wani shago, wani isto a garin nan, kurum tireloli ne ake turawa na taliya, iya ganinka, iya ganinka kawai tirela ce take shiga, ana ajiyewa, ana ajiyewa, ana ajiyewa. Na me wannan? Ya ce ai ana jira ne saboda ba san yaya bayan Januwari me zai faru a Najeriya ba. Ka duba mugun nufi, ka duba mugun nufi. Malam, duba noma, shinkafa an shigo da ita, mutane sun wahala sun yi noma, duk da an samu matsalar damana, amma ku rinka ganin gidajen da ake ɓarje shinkafa, sai ka ga tirela 100 ta shinkafa, albarka a ƙasar nan, amma duk da haka shinkafa ta ƙi sauka. Ka san me? Da an buga ta, wasu ne suke siya tirela 50, 100, tirela 500, sai su je su samu sito, sai su ɓoye, su matse, sai ta ƙara dubu kaza kaza, saboda ya samu kuɗi ya hau mota, ya gina manya-manyan gidaje, ya auri jajayen mata, ya ta yawo a duniya. Za kuma ka mutu, za kuma ka mutu. Suna nan da yawa sun tara kuɗin, bala'in hawan jini ya hana su jin daɗin rayuwarsu. Suna nan sun tara kuɗi, ciwon zuciya ya dame su. Suna nan sun tara kuɗi, duk sati 2 sai an kai su Ingila an tsebe jininsu an dawo da su. Suna nan sun tara kuɗi, ba su iya cin abin da mutane suke ci su ji daɗi. Suna nan sun tara kuɗi, ba sa iya numfashi irin yadda kowa ke numfashi. Suna nan sun tara kuɗi, sun kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuɗi kam za ka tara su, amma ba lallai ba ne a barka da kwanciyar hankali da nutsuwa da za ka more kuɗin. Wannan yana nuna mana haɗari, future ɗinmu is bad. Future, mustaqbal ɗin, in dai ba a datse wannan tsada ba, to rayuwar ba ta da kyau, abin da zai faru bai da kyau. Kuma wannan yake sa matsaloli su ta faruwa, kamar misalin ƙarancin kasuwa, ƙarancin saye da sayarwa. Idan kaya ya tsada, ba za a je kasuwa ba. Ku tambayi 'yan kasuwa yanzu, sai a ce ba a sayan kaya saboda ya tsada. Ba a sayan kaya, ya yi tsada. To kaga tunda ba a sayi kaya ba, to talauci zai karu kenan. Wannan ɗaya daga cikin illar tsada kenan. In kaya ya arha, za a yi ta siya. The lower the price kuma, the more demand ɗin zai karu. To amma idan ya tsada, to bara a je kasuwa ba, bara a siya ba. To shi ma ɗan kasuwar ba sai an je an sayar zai ci riba ba. To wannan matsala ce. Daga nan kuma zai fara tunanin yaya za a yi. Sannan kuma za a samu raunin economy na ƙasa. Ƙasar za ta samu economy ɗinta zai zama mai rauni. In ƙasa tattalin arzikinta ya karye, to kuma tsaronta zai karye, zaman lafiyanta zai karye, walawalar gwamnatinta zai karye, bin dokar ƙasanta zai karye, wane ne ɗinta zai karye, saboda babu tattalin arziki mai kyau. Wannan shine implication da yake biyo bayan tsadar al'amura a rayuwar mutane. Sata da ƙwace ɗin nan sun mana yawa, zubar da jini da kasuwanci da tijara da rayukan mutane. Yanzu yau Allah ya kawo mu lokacin da fako yadda ake bin gafiya ana neman ta a buge ta, haka ake neman ɗan adam a buge shi, a kame shi, saboda a zo a yi ciniki da ransa, a ba da kuɗi, ha, a ba da kuɗi a sake shi. Rayukan mutane, ba wai ba a kama awaki da raguna da shanu ba. Da satar shanu ake, yanzu satar mutane ake. Yanzu kun kasa gane me sababin wannan abun har yanzu. A inganta rayuwar mutane, a yi haƙuri da buƙatu. In mutum ya sata, ya sata, ya sata, ya yi haƙuri ya ce bari in taimaka wa al'umma, in rage halin da mutane suke ciki, ko in rage talauci da mutane suke fama da shi. Kashe waɗanda ba su ji suka gani ba, an jefa mutane cikin firgici da tsoro. Ninkuwar farashin kayayyaki, kayan gini farashi ya yi tsada, harkar wuta farashi ya yi tsada, ƙarfe yau in za ka siya rodi harke ya yi tsada, siminti kullum ƙara kuɗi yake yi, gas tsada, ƙasa da za ka je ka sayi gidan da za ka gina tsada, haya a garin nan musamman nan Kano, haya ta ninninka kuɗi malam, ta ninninka kuɗi. Allah ya gaya mana duk abin da ya same ku hannunku ne ya aikata. Akwai sababbai da yawa da suke kawo hauhawar farashi, yawan zunubi, haka malamai suke faɗa. In dai kuka yawaita zunubi da sabon Allah, kuma ba a ce da ku ku bi Allah, ku bi Allah, to ku shirya cikin ukubar da Ubangiji zai muku kafin ku mutu, shine ya jarrabe ku da tsadar al'amura. Nisantar addini sababi ne. Mutane yau mai addini ya zama ba ƙauye, Wanda yake bin Allah dariya ake masa, ana ganin ya matsanta wa kansa. A'a, a more rayuwa, a miƙe kafa, a saba wa Allah. To ko za a saba wa Allah, ana neman a ji daɗin kuma Allah ya hana. Musamman mu musulmi ne, tunda muna sallah, dole mu gamu da jarrabawa daga Allah. Dole ne mu gamu da jarrabawa daga Allah. Da yawa yau daga cikin musulmai ba su damu da dokoki na shari'ar Allah ba, suka rungumi aikata zunubi. Kuma kowa ya sani zunubi yana halakar da al'umma, zunubi yana halakar da hatta tsiro. Zunubi dalilin faruwar fasadi ne da barna a cikin al'umma. Manzo Allah ya gaya wa almuhajiruna wata rana, yace akwai abubuwa guda biyar in an jarrabe ku da su, ina neman Allah ya kiyaye ku kada ya riske ku. In alfasha ta yaɗu a cikin al'umma, suka bayyana alfasha, billahi azimu sai annoba da cututtukan da ba su taɓa jin labarin su al'ummomin da suka gabata ba ya jarrabe su. Yanzu wace alfasa ne ba ta bayyana? Ba sa bayyana. Wace alfasa ce ba a yi? A garin nan akwai gidajen da yara 'yan mata 'yan shekara 7, ai shekara 17, 18, 19, 20, in yamma ta yi wanka suke su je suna wanka da maza, su sha shisha, a yi kiɗa, a yi rawa, a sha giya, masu shan taba su sha giya, kuma duk an sani. Akwai gidajen suna nan, matan banza suna zuwa su kama gida kawai, maza suna zuwa suna kwana da su, an sani. Akwai wuraren da aka sani wuri ne barna ne, fasadi ne, lalata 'yan unguwa, saka fina-finai na koya wa mutane ta'addanci da wayewa da sauransu. Duk gashi nan, ga fina-finai sababbi da ake ta kawo mana, series na films da ake kawo mana, muna bin su a wayoyi, muna bin su a talabishin, muna tallata su ake a gidajen rediyo, amma wallahi barna suke koya mutane. Kuma Hausawa ne musulmi masu yin wannan fina-finan, duk kun sani, suna nan a cikin aljifanku. Series na 40 da kaza, series na 40 da kaza, a koya mutane tsafi, a koya mutane ta'addanci, a koya mutane sata, a koya mutane zalunci, a koya ɗaya ya zai yaudari ubansa, a koya ya mata za ta cuci mijinta, a koya ya miji zai cuci matarsa. Duka fa duk a cikin mu ake wannan abu, kuma ƴan uwanmu ne da yaran mu suke yi. Kurin an ɗauki nauyin suna yi, suna yaɗa barnarsu. Ai dole kuma game da tsada a cikin al'amuran rayuwarmu. Yau gurasar da za a ci, abin da za a ci, nema ike gagari mutane. Tsadar al'amura sun tsawaita, sun yawaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah zai jarabe ku da cututtuka da ba ku taɓa ganin labarin su. Ga sunan suna ta kashe mu, ga sunan cututtukan suna faruwa, duk ba su da magani, sai dai a ce relief. Ana ta mutuwa mala. Duk sababin ne. Manzo Allah ce in kun tauye mudu da sikeli, Allah zai jarabe ku da yunwa da tsananin rayuwa da zalunci shugabanni. Dan Allah ba a tauye mudu? Dan Allah ba a rage sikeli? Dan Allah ba ka kaza? Mai gidan mai zai je ya siyo mai fa sai ya murɗe litar, a zuba maka man 10,000, amma wallahi na 7,000 ne a ciki. Tauye mudu, tauye sikeli, gashi nan muna gani da mataccen mai da ake sayarwa yanzu da yawa a garin nan. Gas, duk mai mu'amala da babbar mota ko yake mu'amala da inji mai shan diesel, akwai mataccen diesel ake ta sayarwa, bai da kyau, ya ta kashe maka inji, ka ta tafiya kasuwa kana neman spare part na injinanka, kuma dan uwanka ne ya siyo, kuma ya san mara kyau ne, kuma ya zo ya sayar dan ya samu kuɗi. Kawai yanzu mutane in za su samu kuɗi kawai shikenan, kawai kuɗi, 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 kuɗi ake nema. Kuna neman kuɗi ko ku tanadi kwanakin da za ku kashe kuɗin bayi. Kuna neman kuɗi da jinin talakawa, ba ku tanadi numfashin da za ku cinye kuɗin ba. Kun manta tausayi, kun sa neman kuɗi a gabanku. Duk wanda ya samu dama yau tauye mudu yake yi. Ba sai na buga muku misali ba, duk ga sunan abubuwa, tauye mudu, tauye mudu. Yanzu ne daidai taliyar da ake saya, taliya, billahi azimu, idan ka duba taliyar bara ba irin ta ba ne ta bana. Nauyinta da girmanta wala sun rage mata kauri, sun rage mata yawa. Taliya fa, makaroni, duk abin da ka sani an lalata shi malam. Yanzu numfashi ne ya saura kawai su fara kwacewa, shi ma su matse shi, su hana mu shashi, shi ne saura. Annabi ya ce idan kun yi wannan za ku gamu da zalunci na shugabanni, za su yi ta gana muku azaba. Sannan manzo Allah ce idan kuka hana zakka za a hana ku ruwan sama. Da ba dan dabbobi ba, wallahi tallahi ba za a shayar da ku ba. Ruwan da muke sha yanzu albarkacin dabbobi ne. Mutane nawa ne Allah ya hore musu ba sa ba da zakka? Nawa ne? Sun santa ma? Kai ba ƙauye ne kana maganar zakka, wa yake maganar zakka? In ka dana maganar zakka, dan ƙaramin mai kuɗi ne da bai kai ya kawo ba. Amma jibga jibga, tafka tafka masu kuɗin, ina zakkar tasu, ina take? A wani ƙauye suka bayar? A wani gari suka bayar? Da yawa wasu ba sa bayarwa, wasu kuma yadda suka ga dama suke su bayar. Dole mu shiga cikin kunci, dole mu shiga cikin wahala.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa idan muka tauye mudu, za mu gamu da wannan. Sannan in ba mu yi hukunci da littafin Allah ba, ba mu yi aiki da abin da Allah ya ce ba, to shikenan za mu gamu da masifa da fada a tsakaninmu, fada ba su hun bainahu, wannan ya kashe wannan, wannan ya sare wannan. Gashi nan muna gani, ba sai na yi dogon sharhi ba. Tsabar son kuɗi, tsabar tara kuɗi dalili ne da yake kawo tsada al'amura. Tunda na ce sai na yi kuɗi ta kowace hanya, musamman yanzu da ake mu'amaloli na riba, musamman yanzu da ake mu'amaloli na haram, kasuwanci na ƙarya, a yi ta ƙirƙira wani kaza, ka tura dubu kaza, ka sayi kaza, a shiya kaza za ka samu kaza, za a yi kasuwanci kaza, ka tura 40,000 da kaza, za a dinka baka kaza, duk mutum ɗaya idan ka kawo kana da 4,000 da kaza. Yaudara kurin, suna ta yaudare ku, suna amfani da talaucin ku. In za ka je ka sai kaya ka kasa, ka yi keke da keke ka yi, shi ya fi maka. Duk wannan disappearing suke. Nawa nawa ne aka kawo irin wannan kasuwancin na intanet, sai ka zo ba ofis ba kowa, a cinye kuɗinka, sai kai ta shiga kana clicking, sai a ce wallahi site ɗin ya daina buɗewa. Sun tara kuɗi ya fi biliyan 1000, sun yi disappearing, sun gudu. Harka ce ta neman kuɗi kawai. Amma kai saboda baka da wayewa, duk abin da aka bala ka ce bari ka tona. Wani yana cewa ai wallahi in dai Disamba ta zo a wannan shekarar, wallahi sai na samu kuɗi ya fi miliyan 1000. Wani kasuwanci ne wannan a iska a banza? Kana zaune a gidanka a waya za ka samu wai miliyan 1000. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, kana yaudara kanka. Dan boko mara hankali, baka da hankali, bokon ka bai baka tunani ba, ka je kana ta afka kuɗi. Wani ya zo ce wallahi malam na saka wajen miliyan 100. Na ce da za ka sa ka tambayi malami kafin ka saka? Sai yanzu da suka riƙe, sai ka je ka riƙe kaddara, ka rungumi kaddara, kai ta kuka kana sallah, Allah ya mayar maka da wani. Sun tafi, ba wanda kuma za ka kai kotu. Ku bi hankali musulmi, ku zama masu wayo da basira. Ba wai kai kuɗi ba kuɗin ku kuna ta zubawa annan a intanet, wannan Telegram, wannan wane ne, wannan wane ne. Musamman mata su yi ta tura kuɗi suna zaune a gida wai za su samu kuɗi. Ku ta tara musu tafi, kuma su zo su yaƙe ku da kuɗin. Abu na ƙarshe, ya ku yan uwana, cikin al'amuran da suke damun mu yau, tsadan nan, bibiyar mutane da ake har gonaki ana sai amfanin gona. Har gona kana buge waken soyanka, wani zai zo da mota ya ce da Allah alhaji, nawa za ka sayar mana? Za mu baka 37 bakwai ko 38. A gona yanzu ake sai kayan abinci. Idan an ga kayan masara kana bugun masara, yanzu za ga ana ta zirga zirga za a sai. Malam, a gona ake sai amfani. Abu na biyu, an ba da dama ana fitar da amfanin gonan, abincin masara a fitar da ita, gero a fitar da ita, wane ne a fitar da shi, alhali muna da tsananin buƙata. An hana mu shigo da shinkafar mu, kuma muna ɗiba, kuma muna kai ta wani wuri, ko muna kai geron mu, ko muna kai dawar mu, ko muna kai masarar mu, kuma masarar tana bala'in tsada. Kuma gashi kuma masu tsare hanyar kuma ba su sana ba a fitar da ita ba, kuma ba a kafa dokar da za a ce kar a fitar da ita ba, ko kuma akwai dokar kuma ba za a yi ba. Ko wasu za ga wallahi tallahi malam, na yi hira da 'yan kasuwa kafin na yi wannan huɗubar, kasuwar abinci, suka ce wallahi in ka ga baƙi 'yan Indiya, 'yan ina ne da suke zuwa suna sayan kayan abinci a Najeriya, suna loda shi sto sto, abin zai baka mamaki. Siya kawai suke, kuɗi suke bugawa suna siya, 'yan kaza, 'yan ƙasa kaza. Ba su da wata doka da za ta hana su. Dole mu shiga matsi. Gwamnati wacce take mai tausayin mutane, in ta ga an shigo ana ɗebe abinci, to haɗari ne a hana a fitar da shi, saboda ya yawaita, talakawa su samu. Ko da masu ɓoyewa sun ɓoye a ciki, amma talakawa za su je kasuwa su same cikin sauƙi. Mutanen ƙauye ba gajeren tunani, sun sai da masarar su tun yanzu, sun sai da shinkafa su tun yanzu, sun sai da geron su yanzu, su zo kuma suna awo. Da ƙarshe, ya koyan wana, wannan ainihin wato tsada ta jawo fitina a cikin al'umma mai tarin yawa da ta kakkashe mutane, kamar yadda malamai suka yi bayani, Allah musu rahama. Wato a shekarun baya tarihi ya tabbata an yi wani irin tsada, tsadar kayan abinci a Baghdad. Malam, mutane suka yi ta cin mushe, mutane suka ta cin dabbobin da Allah ya haramta a ci. Wallahi an ga kare da gudu ake bin sa a buge shi a cinye. Ba maganar halal ko haram, docin ne su aka yi ta yi. Mutum sai ya sa gidansa a kasuwa don ya je ya samu gurasar da zai ci ko geron da zai saya. Wannan an yi wannan. Malaman tarihi suna faɗa, ƙasar Masar ɗin nan an taɓa yin tsada, tsadar da ta kai wallahi a wata ɗaya sai da mutum 130,000 suka mutu saboda bala'in yunwa. Aka yi ta faɗa, aka yi ta zubar da jini.
Aka yi ta kaza, aka yi ta kaza, ba don komai ba, saboda me? Saboda bala'in tsadar al'amura da tsadar rayuwa. To abinda muke jin tsoro, mutane su zo suna tsara hanya, suna karɓan kuɗi a hannun mutane da abinda za su ci, saboda abubuwa sun tsada. Abinda muke jin tsoro, mutane su zo suna kama mushe suna ci. Abinda muke jin tsoro, bijimi ya zo wucewa a tsare shi, a buge, a gasa, a cinye. Dan adam dole sai ya rayu akan abin da zai ci, dole sai ya rayu. To fa an taɓa yin wannan fa a wasu ƙasashe, an haka ɗin ya taɓa faruwa a tarihi. Sun shiga hali na ƙaƙanikayi, aka yi fada cikin bala'i da fitina da tashin hankali. Malam, mutane a hanya suka yi ta mutuwa. Mutum yana tafiya kawai sai faɗi ya mutu. Me ya kashe shi? Yunwa. Al'amura sun yi tsada kuma abin ya gagara, an kasa samun shi. Aka ci karnuka, aka yi ta sai da gidaje, ana hijira, ana barin ƙasashe, duk an yi wannan gabaki ɗaya. So ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Daga cikin shawarwarin da malamai suka bayar wajen rage tsada al'amura, Umar ibn Khattab ya ba da shawara. An ce masa nama yayi tsada a lokacin Umar. Yace tunda nama ya tsada, ku mai da shi mai arha mana. Suka ce, ya amiral mu'minin, ya zamu mai da nama mai arha alhali mu ba mahauta bane ba? Sai ce, ku daina cin naman, dole sai kun ci? Ku samu wake ku ci, ku samu wani abu canjin sa. Kenan duk abin da ya tsada, to talaka yayi ƙoƙari ya bar abin. Kin sayan kaya yakan sa dole yayi arha. Kun gane? Duk abin da kuka ga ya muku tsada, ku haƙura da shi. In dai akwai canjin sa, ku haƙura da shi. Sai dai abin da ba yanda za a yi, dole a rayu da shi, wannan kuma sai a yi haƙuri. Amma akwai abubuwan da ba na dole bane, sai ku bar su, ku daina cin su, ku haƙura. Akwai lokacin da aka ce zabibi ya yi tsada, zabib ya yi tsada. Ali bin Abi Talib aka kawo kuka, ya ce to ku mai da shi mai arha mana. Suka ce, ya za mu mai da shi mai arha? Ya ce, ku daina cin zabibin, ku ci dabino mana. Ya ce abin da za ku samu a jikin zabib din, za ku samu a jikin dabino har da ƙari. Da haka duk abin da ya muku tsada kuka rasa yadda za ku yi, ku nemi canjin sa kawai. Automatically a an ƙaurace wannan abu, an daina saya. Masu sana'ar kuma Allah ba su haƙuri su samu wata sana'a. In abin ya gagara aka daina siya, dole su rage mai farashi. Muna kira don Allah sauƙaƙa wa mutane. Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku zama masu tausayi, ku zama masu jin ƙai, ku daina ɗiban kaya kuna ɓoyewa, ku daina mugun nufi, ku daina ƙara farashi abin ma ba a ƙara shi ba ku ƙara. Gwamnati kuma ta yi ƙoƙari ya za ta rage wannan yaɗuwar farashi, don tana da dama, tana kuma da iko. Amma a haƙiƙanin gaskiya muna cikin ƙunci, muna cikin wahala, rayuwa ta yi matsi. Yan uwana, fatan mu Allah ya yi mana. Duk wannan bala'i da kuke gani, wallahi rashin zaman lafiya, kashe mutane, zubar da jini, wallahi talauci yana daga cikin sababin faruwar wannan abu. To kuma gashi dalilin yaduwar talaucin yana daɗa ƙaruwa, ta'addancin kuma dole ya ƙaru, tunda mutane an takure su, an matse su, ba yanda za su yi. Ina fatan Allah ya ba mu mafita, mu koma ga Allah, mu a tsakaninmu da Allah. Waɗanda suke mahukunta ne su kuma su ji tausayi, su zama masu jin ƙai, su sauƙaƙa, Allah sauƙaƙa musu. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.